Da ke zuwa muku daga nan gidan Radio Progress mita 97.3 a garin Gombe, wadda ke zuwa muku a kowane mako, musamman a wannan rana daidai wannan lokaci, tare da Sheikh Adamu Muhammadu Koro a ɗakin watsa shirye-shiryen. Sunana Abubakar Yahaya, wadda nake jagorantar gabatar da shirin. Kuma kamar yadda aka saba, ga wadda suke bibiyan mu a shafukan sada zumunta, za ku iya samun mu kai tsaye yanzu haka a shafin mu na Facebook, wato a Sheikh Adamu Muhammadu Koro, ga wadda suke sha'awan kallon wannan shiri kai tsaye a bidiyo a yanzu haka. Kamar yadda muka saba, da zarar mun buɗe shirin mukan ba da dama malam ya mana matashiya, wanda kamar yadda nake faɗa kullum kalamai ne waɗanda idan muka saurara kuma muka yi amfani da su za su amfane mu, kasancewar kalamai ne na hikima, na ilimi, wadda kuma muna fatan a kowane lokaci da malam yake ba da su ana ƙoƙarin aiwatar da su a aikace domin mu samu wato alfanun abin da muke saurara. Akarmakallahu, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, yau kuma da me za mu buɗe wannan shirin nan?
To, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, yau dai abin da za mu buɗe wannan shiri da shi shine magana akan fyaɗe da ya yawa. Kuma fyaɗen nan wani mummunan abu ne wanda malaman musulunci sun ɗauke shi ma yana daga cikin kaba'ir, manya-manyan zunubai. Wato yana daga cikin zunubai da ake kiransu kaba'irai, manya-manyan zunubai ne wanda musulunci ya haramta su. To, za mu faɗi wasu hukunce-hukunce, sannan sai mu faɗi sabuba da suka jawo a wajenmu wadda malaman musulunci suke kallon waɗannan sabuba sun taimaka wajen samun fyaɗen. Sannan kuma za mu yi magana akan abin da ya shafi matakan kariya daga fyaɗen. To, waɗannan abubuwa idan ka kalle su a musulunci, kamar yadda mai Almuguni ya yi magana, kamar yadda Abu Hanifa shi ma ya yi magana, Imam Malik ma ya yi magana, Imam Shafi ya yi magana, waɗannan duka da na ambata sun yi magana, amma akan abu ɗaya ne za mu iya cewa suka samu saɓani. Kalmar fyaɗe a musulunci suna kiranta al-igtisab. Igtisabi shine ikrahul mar'a ala zina, ka tilastawa mace ka yi zina da ita ta hanyar fin ƙarfi. To, sai suka kasa shi kashi biyu. Kashi na farko akwai wanda ake yin sa ta hanyar yaudara, a yaudare ka, a yaudari yarinya ko a yaudari mace har a yi mata fyaɗen. Wannan kuwa yana samuwa ne ta hanyar yadda iyaye suka yi watsi da 'ya'yansu, yaudara take shigowa. Misali yanzu zan bayar, za ga 'ya'yan mutum a layi, mata suna cikin gida. Za ka ga misali idan ka ɗauko duk abin da ka ɗauko na shagaltar da yara, za su yi ta binka in kana so. A wannan zamanin kuma a wannan lokacin haka za ka gani. Sannan akwai ɗora musu talle da sauransu. Shagaltuwar da ake shine yanzu haka da za ka kamo kura ko biri ka shigo da shi anguwa, to in kana son ka ɗebi 'ya'yan da duk kake son ka yi fyaɗe da su a kwari, za ka iya tafiya da su, za su bi ka. Haka kuma idan ka ɗauko abun sha ko alawa ce, yara za su bi ka. To, duk iyaye suna da wannan sakacin, kuma su suka bar 'ya'yansu. Wannan ta hanyar yaudara ake iya samun a yi fyaɗe. Yaro ya fito yana son abu, yana da kwaɗayin abu, to ta hanyarsa za a ja shi sai a yi masa. To, na biyunsa shine suka ce akwai hanyar tilastawa, wanda shi kuma suka ce wani lokaci ana yi wa babbar mace ce, a yi mata fyaɗe ta hanyar ko a nuna mata wuƙa, ko a shaƙe ta, ko a ɗaure mata baki ba za ta yi ihu ba, ko a fito da bindiga. To, hukuncinsu a wajen malaman musulunci daban-daban ne. Wanda ya yi shi ta hanyar yaudara, kamar yadda wasu mutane wani ya rinka cewa, don na ji hatta a wannan gidan rediyon ana shiri, wani ya bugo yana cewa wai a saka su a ɗaki a kunna musu wuta. To, mu a wajen addini ba za a yarda da wannan hukuncin nasa ba, saboda Annabi ya ce la yu'azzibu bin nari illa rabban nar, ba wanda ya isa azaba da wuta sai ubangijin wutar, shine Allah.
Amma ɗan adam, shi yasa zaka ga duk hukuncin da Allah ya yi bai taɓa sa a babbaka mutum da wuta ba. A duniya dai bai yi wannan ba. Da haka kai ba za ka ɗauko shi kamar da shi ya zama dalili ba. Sa'an nan kuma duk hukuncin da wasu kuma za su ce a dandake namijin, a kwantar da shi a masa dandaka irin yadda ake mataure bunsuru. To shi ma wannan azabtarwa ne, kuma duk hukuncin musulunci rahama ce. Shi ba so yake sai ka azabtu ba. Shi yasa ma kaga wani hukuncin sai ce kawai in kisa ne ya ce a sare ka da takobi, ya fi ma sauƙi. In ba na kisa ba ne ya ce a ma bulala ko a maka tahziri. Amma musulunci bai taɓa ɗauko a ɗan adam don yayi wani laifi ya ce a zo a nakasa wata gabarsa ba, a nakasa wata gabarsa daga cikin gaɓoɓinsa. Musulunci baya wannan idan ba sata yayi ba. Shi kuma gutsire hannun ake. Waɗannan suna nan. Saboda haka duk waɗannan abin da mutane suke ta hasashe, in shari'ar Allah ma za a yi, ba da shi za a yi hukuncin ba. Ba irin wannan ra'ayoyin nasu za a bi ba. Ra'ayi na farko a wajen malamai wanda suka tafi akan cewa duk mutumin da ya fyaɗe, ko ma yarinya ce karama, ko ta balaga ko bata balaga ba, ita dai tukunna in tilasta mata aka yi, bata ba da ƙofar a yi mata ba, ba ta da laifi. Musulunci ya riga ya wanke ta akan wannan. To shi fa da ya yi, idan ya taɓa yin aure, to haddin zina ake masa. Indai an kama da komai ya tabbata, to haddin zina ake masa, sai a masa bulala 100 a bainar jama'a kuma za a masa. Suka ce wannan yin hukuncin shine zai taimaki al'umma, amma idan ta kauce ma wannan tsarin, to ba hukuncin Allah za ta ba. In ta kunna masa wuta, ba tsarin Allah ba ne, ko ba dole ne Allah ya bi bayan mutane ba, ko ba dole ne Allah ya kashe wannan matsalar ba, don sai an bi Allah yake iya sa tsoro a ciki. Idan ya taɓa yin aure, to hukuncinsa kisa ne ta hanyar rajamu. Wannan shine kaga kenan idan ya tilasta za a masa bulala 100 in bai taɓa aure ba. In ya taɓa yin aure za a jefe shi. Sannan kuma ya aikata kaba'ir, babban zunubi a wajen Allah. To sannan kuma abin da suka yi saɓani a kansa shine wannan matar da aka yi mata fyaɗe za a biya ta sadaki, duk da ba yarjejeniya aka yi da ita ba. Suka ce iqaban, saboda ukuba, a sa shi ya biya sadaki na misalin irinta, duk da ba sharaɗin ya ba da sadaki ba ne, amma sai an sa shi ya biya sadaki saboda ya yi amfani da gabanta. Wancan haddin na Allah ne, wannan sadakin kuma don an yi amfani da gabanta sai an bata wannan kuɗin, duk da cewa ba a biyan kuɗi a yi zina, amma a nan malamai suna da wannan. To Abu Hanifa shi kaɗai ne ya saba musu, ya ce shi ba za a ba da sadaki ba, kai a masa haddi. Ina fata Allah ya sa al'umma ta fahimce ni, kada a je a mun sharrace sharracen da ba shi kenan ba, dan mutane suna da wannan. Wannan kenan. To sai hali na biyu shine ya mata fyaɗe ta hanyar tilastawa kuma ya amfani da makami, ko ya fito mata da wuƙa, ko ya fito da bindiga, ko ya shaƙe mata wuya, ko ya ɗore mata baki, wani abu dai wanda ke nuna barazana akan rayuwa. Idan ya yi shi, to malamai sun tafi akan cewa dukkansu, hadda Abu Hanifa, sun tafi akan cewa hukuncinsa hukuncin kisa ne, tunda ya zo da bindiga. Wannan sun yi istinbadin hukuncin a ƙarƙashin innama jaza'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu, waɗanda suka yaƙi Allah suka yaƙi manzo Allah, to hukuncin su shine an yuqattalu, a kashe su. Suka yi wannan istinbadin hukuncin cewa in ya nuna mata bindiga ko ya nuna mata wuƙa ya tilasta ta sai da ya faɗe da ita, to a kashe shi, kuma ba dandaka za a masa ba, kisa. Kaga ai kisa ya fi dandaka ko? Yawwa. To wannan an rasar da shi ne a duniya. Wannan shine abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala, kuma dukkan su wannan in ka dubi Kitabul Fiqh ala arba'ati mazahib ya kawo wannan, haka Kitabul Mughni, duk sun kawo irin waɗannan. To wannan shine hukunci, sannan babban zunubi ne. Shine hukunci da malamai suka tabbatar wadda za a yi wa mai yin fyaɗe idan an same shi, amma ita mata kam sun wanke ta. To sai suka yi magana kuma akan asbabul intisharu zina aw al-iktisab, abubuwan da suke jawo dalilan da yasa ake yawan fyaɗe ko kuma ake yawan yin zina.
Daga ciki suka ce akwai almujaharatu bizunub, mutane su rinka fitowa suna yin zunubi a fili kuma ba mai ce musu uffan. To kaga kuma yanzu gwamnatoci ba su cika magana akan hana zunubi ba, don da wuya ka samu wani gwamna a jihar ya ce baya son a yi zina, sai dai su ta wasu maganganun daban. Haka ne? Saboda hana zunubi babban al'amari ne. In an bar mutane suna bayyana shi a fili ba a ɗau hukunci a kansu ba, za su ci gaba da yi. Sannan suka ƙara na biyu, suka ce almujallatul muthira, fito da abubuwa na mujallu waɗanda suke tada sha'awa. Misali, a bar kafafen WhatsApp, wannan website wanda suke nuna 'yan mata da tsiraici, fotuna da suke nuna tsiraici suke tada sha'awa, yana taimakawa wajen yawaita faɗuwar yawan samuwar fyaɗe ko zina. Na uku suka ce alfuda'iyyatu min aghani shabab, tashoshi da suke yaɗa waƙoƙi na matasa na alfasha. Za ga wasu tashoshin na batsa ne, za a sa yara su yi ta rawa, ga 'yan mata balagaggu da mata da samari ana yaɗa su a fili. Wannan yana taimakawa wajen sha'awar yin fyaɗe. Sa'an nan na huɗu suka ce al'aghanil majun, waƙoƙi irin na iskanci, irin waƙoƙi da suke suranta jikin mace, su fito da mace. To ire-iren waɗannan suna daga cikin abin da suke taimakawa wajen yaɗuwar fyaɗe. Sannan na biyar suka ce watsi da iyaye da suke yi da 'ya'ya. Za ga 'ya'ya ba mai kiwon su, za ga wasu yara ne ƙanana har magariba iyayensu ba san a ina suke ba, wasu sun tafi talle tun da safe ba a san ina suke ba. Duk waɗannan suna jawowa. Sa'annan abu na shida suka ce ashabakatul ankabutiya, shine yanar gizo-gizo wanda ake yada tsiraici da luwaɗi da zinace-zinace, su ma suna taimakawa wajen ci gaba da samun wato afkuwar fyaɗe. Abu na bakwai shine suka ce adamu tafriqi bainal auladi, rashin raba tsakanin 'ya'ya a gida wanda suka kai kusan balaga, a rinka barin su suna kwana akan katifa ɗaya cikin mayafi ɗaya, yana taimakawa wajen wani ya yi ma wani fyaɗe. Abu na takwas shine suka ce rufaqa'u su, munanan abokai, idan kana da su za su iya rinjayar ka zuwa yin fyaɗe. Abu na tara ina jin shine adamul ghaddul basar, mutane sun fi son kallon haram, suna son kallon tsiraicin mata, ba sa son su zamanto suna rufe idanunsu daga barin kallo, daga kallo kuma sha'awa za ta shiga. Sa'annan abu na 10 ina jin al-ikhtilatu bainal jinsain, shi ne a cakuɗa maza da mata a wuraren tarurruka, ya zamanto wannan yana shan numfashin wannan, wannan yana shan numfashin wannan, sha'awa tana shiga, wani in ya samu zai iya yin fyaɗe ta irin wannan hanyar. Na 11 suka ce su'ubatu zawaj, tsananta kuɗin aure da aka yi, wanda ya jawo shi ma wanda bai da kuɗin aure sai ga kawai fyaɗe zai yi. Wannan shi ma yana nan yana taimakawa. Sannan abu na 12 shine zufur na sufur, shine fitar da tsiraici da shiga da bata dace da 'yan mata da suke ba. Waɗannan abubuwa sun taimaka wajen yaɗuwar yawan fyaɗe. Sannan na ƙarshe na 13 shine ma uwa uba wanda ba mu ambace shi ba muka bar shi daga ƙarshe, rashin tsoron Allah. Rashin tsoron Allah zai sa ɗan adam ya yi dukkan abin da zai. Waɗannan suna daga cikin abin da ya kamata abin nan ya zamanto suka jawo yawan fyaɗe. To sai abubuwa kamar guda 14 wanda malamai suka ce inda za a bi su to za a samu tsaro da rashin samun fyaɗen inda za a bi su. Matakai ne wanda za su kare, za su hana yin fyaɗen inda za a bi su. Na farko suka ce hukunta wanda duk yayi ta hanyar da ta dace da shari'ar Allah. A ganka saboda kayi fyaɗe yanzu a kama ka a maka bulala 100, kuma ranar da za a yi bulala 100 a sanar a rediyo, a taro mutanen anguwarku da yayunka da ƙannenka da kowa Duk waɗanda suka san ka sai sun zo gurin. In an ma wannan, wani zai ji tsoron yi. A kunyatar da kai ɗin kawai ya isa, ba dandaka ce mafita ba. A taro da mutane, wale shahad azabahuma, a taro jama'ar anguwanka, yan anguwanku da aka san su duk su zo, wani ne ya yi faɗe, ya tabbata ya yi faɗe, kuma za a masa bulala 100 a gaban kowa. To bana jin wani zai je wannan aikin. Allah zai hana yin wannan abu. Na biyu suka ce quwwatul iman, ƙarfin imani mataki ne na hana yin fyaɗe da zina. Duk wanda ake ƙarfafa imaninsa ta hanyar caza shi ta wajen imani da aiki na gari, to ba zai yi ba. To yanzu suwa za su caza imanin mutane su mai da su kan hanya? Ko baka ji nan? Suwaye kuke son ku faɗa?
Malamai.
Kaga abin da za a faɗa sai a ce malamai. To malaman nan me ba su yi ba? Dan Allah a gaya mun abin da malamai ba su gaya ma al'umma ba. Duk mai faɗe ya san haramun ne. Haka ne?
Haka ne.
Duk wanda zai yi faɗen nan ya san haramun ne wallahi. To me laifin malami a ciki da za a kawo shi a ce malamai suna da aiki? Ai sun gama aikin su. Saboda haka ni kawai abin da nake kallo shine wanda zai ƙarfafa maka imani ka yadda kai imani ita ce gwamnati, don ita za ta kamo ka ta maka wannan hukunci, ita za ta ƙarfafa maka imani. Amma yanzu an wuce fagen malami, don malami iyakaci ya faɗa akan mimbari ne, wani ma ko sauraron sa ba zai ba, ya ce da Allah ku rabu da shi. Amma gwamnati za ta kama ka ba ta maka wannan hukuncin. Wannan shine abin da zai ƙarfafa imanin ka. Saboda haka laifin ba na malamai ba ne, ba wai dan ina kare malamai ba ne, amma malamai ina jin malam da masallaci da bakin kasuwa da tsakanin magariba da isha da bayan sallar asuba, me ne malaman nan ba sa faɗa? Ba dai na su akai ba? Ai a rena abin da suka faɗa ne. Amma inda an tarbiyyantu da abin da malamai suka faɗa, da tun ba ma an gama wannan matsalar. Na uku shi da iltizamun nisa malabisu sabiga, mata su lizumci sa suturar da ta dace da su. Wannan yana ba da kariya matuƙa. Mace ta yi shigar da ya dace da ita wanda musulunci ya ce ta yi, zai ba da kariya, domin Ubangiji ya ce in ta yi wannan shigar, ni kuma ni zan sa tsoronta a idon duk wani fajiri. Yudinina alaihinna min jalabibihinna zalika adna an yu'rafna fala yu'zain. Ubangiji cewa ba za a taba cutar da ke ba idan kika shiga irin wanda Allah ya ce ki, ba za a taba ba. Allah kuma ba zai mana ƙarya ba, gaskiya ya faɗa. Saboda haka mata su lizumci sa kayan da ya dace da su. Wannan shine kadai idan suka yi dan Allah kuma suka bi Allah kuma suka yi hijabin dan Allah, to billahi lazi ina rantse maka da Allah, wallahi Allah sai ya sa tsoron su a cikin zukatan mutane. Ba dama ka keta wannan haddin, ba zai yi ba. Na uku shine adamu ghaddul basar wa kaful uyun. Adabu na ghaddul basar, mutane su bi ladabi, ladabin da aka ce a rufe idanu. In ka waiwaya motsi ka ji, in ka waiwaya ka ga mace ce, an ce kar ka sake duba. Ka ɗau wannan ladabin ka sa maka, ba zai sa kai faɗe ba. Allah ka bi, kuma sai Allah ya sa tsoronsa a zuciyarka, kuma sai ya tsare ka. Na huɗu, adamul khulwati bainar rajuli wal mar'a. A daina barin namiji da mace suna gefantuwa su kadai. Yanzu sai ga mutum wai ya zo neman ya, sai ya fito ƙofar gidansu da ita ya zauna ko a dakalinsu ba gab, sai a bar shi. Ubanta yana kallo, uwarta tana kallo, a bar su a haka, zai taba ta, zai taba, saboda manyan wace ne kuma da abinci a gabansa. In ba imani yake da shi ba zai ci. Wannan ita ce matsala. Saboda haka dole ya zamanto ciwon a daina bari namiji da mace suna keɓantuwa su kaɗai, zai jawo faɗi. Kuma yanzu za ka ga wata ma a cikin gidansu ake hira da ita, amma sai a ba su ɗaki da shi da wannan yarinyar. Wai fa uban mai ƙoƙari kenan, amma ya bar su a ɗaki? Ba za a bar su ba, su fito tsakar gida, uwarsu tana giftawa tana aiki. Mu abin da muka sani da, duk yanda za a yi, wallahi ba yarinyar da za ta fita ta zo wajen saurayi sai da kaninta ko da kanuwarta, amma banda ita kadai. Wannan ya ba da kariya matuƙar gaske. To haka dama musuluncin ya tanada. Abu na biyar, almuba'adatu bainal majalisir rijal wan nisa. Ko a taro aka zo, a nesanta tsakanin mata da maza, a daina barin su suna haɗuwa. Don manzo Allah ya ce jannibu baina anfasikum, ku nesanta tsakanin numfashinku Idan ba ku nesanta ba, numfashin mace in ya fito zai shiga naka, numfashinka in ya fita zai shiga nata kusa da kusa, to akwai matsala, in ji manzo Allah. In an bi waɗannan za su taƙaita maganar yawan fyaɗe. Na shida, man'ul ikhtilat al muharram fi amakin ilmi, a hana cuɗanyuwar namiji muharrami cuɗanyi wanda ba muharrami ba a wajen ɗaukan ilimi, ko a makaranta a raba tsakaninsu, ko a makaranta a wajen ɗaukan ilimi a raba tsakaninsu. Saboda wallahi billahi duk 'ya'ya mazan da aka haɗa su da mata ba za ka samu ilimin su yana da kyau ba, kuma duk matan da aka haɗa su da maza ba za ka samu ilimin su yana da kyau ba. Ai Amurka ta gwada wannan, ta gwada, aka ware tsakanin ajin maza daban, ajin mata daban, ajin maza da mata daban, duk kuma koyarwan ɗaya ne, malaman ɗaya ne. Sai aka samu waɗanda suka fi cin jarrabawa ajin maza da matan da ba a haɗa su da kowa ba. Waɗanda duk suka kasa cin jarrabawa su ne ajin maza da aka haɗa da mata, su ne suka zamanto ba sa ci, saboda zunubi ne. Kuma ya tabbata a kisar Imamu a Shafi'i, a malaminsa yana gaya masa, yana cewa dama zunubi yana toshe ƙwaƙwalwa. Wannan shine abu na bakwai, taisiru subul zawaj, a sauƙaƙa hanyoyin aure. Yana ɗaya daga cikin abin da zai taimaka a daina samun fyaɗe, a sauƙaƙa hanyoyin aure, a daina sa su suna yin tsada, sai ka yi kaza, sai ka yi kaza, sai ka yi kaza. Shi yasa zaka ga an yi nema, an yi nema, saboda tsadar da abin da aka sa sai ka yi kaza, sai ya hana a yi auren. Shi uba ya ɗauka sai ya yi kaza, sai ya yi gado, sai ya yi wane ne, shi ma mijin ya ɗauka, sai duk kowa ya sare a hanya. Soyayyar su kuma tana nan. Saboda haka sai su ga kawai ya kamata su ɗana juna, sai a je a yi faɗan, a yi zinar. To wannan duk yana daga cikin rashin sauƙaƙa hanyoyin aure, yana daga cikin abin da ya ja wannan. Na takwas, iltizamul isti'zani wal isti'thar wal istisnas, wato dole a lizumci duk wanda zai yi magana da wata ya ya zama da izinin babanta, kuma a gaban babanta ko a gaban wanta. A mayar da wannan ya zama dalili. Ba za ka zo kawai ka ga yarinya ka yi magana da ita kuma ka ja ta, ka ɗauke ta a mashin ku tafi inda za ku tafi, ba za a yarda da wannan ba. Dole kafin ka yi magana sai da izinin babanta, kuma ranar da za ka zo hira sai da izinin babanta, kuma dole a bar a haɗa ka da wani ko da wata wadda za ku yi zancen. Ai ba wani abu ba ne zancen ina son ki ne, na zo in jaddada soyayya ta ne, ai ba wani abu ba ne. Ka ɗauki toshin da zaka bata ka bata. Duk wani zancen ƙarya, na ganki da masa kaliya, wannan duk zancen banza ne. Ai ta zauna ana wani maganganun da ba su kenan ba. Wannan istisnas malamai suka ce a daina shi, saboda ɗosana yake daga sha'awarsa, ɗosana take daga sha'awarta. Kowanne sai ka samu ko su yayi mazi a jikinsa, ya ɓata kayansa kafin a yi gama duk abin da za a yi. Wannan ya ce dole a lizimta neman izini da kuma nisantar juna. Na tara, tajannubul hadisi anil fawahish, a hana mutane su rinka yin zancen alfasha. Yanzu ko a tashar nan taku, rannan an gama wani shiri muna saurare, sai wata mai gabatar da shirin ta sa wai wata 'yan mata wa 'yar lukuta, mawaƙin yana cewa wata buleliya da ita. Yanzu wannan ba na faɗa ne saboda kawai mutane su sani. Yanzu wannan dan Allah ba lafazi ne wanda yake nuna sifar mace ba? Mawaƙin ne fa yake faɗa a cikin waƙoƙinsa. A wannan ɓangaren kuma gidajen rediyo kuna ba da contribute don kuna yaɗa alfasha da maganganun da ba su dace ba kuna yi. Saboda haka kuna sa waƙoƙi ne irin wadda suka muku, ba kwa tunanin illolin da zai jawo akan 'ya'yan mutane. Saboda haka dole ya zamanto kuma sai an taka muku birki. Duk abin da zai bayyana tsiraicin mace ko zai faɗi wata sifa ta mace a waƙa, kada a sata. Saboda wasu ba wai abin da mawaƙan, abin da kawai lafazin da ya musu daɗi shi suke bi. Yanzu ai ko littafin soyayya da kuke ta karantawa na wani daga marubutan ku daga wane ne da duk kuke ta yi, kuna yi ne abin da kuke son watakila isarwa, ba shi ne mutane suke kwafa ba, ko ba shi ne yara 'yan matan suke kwafa. Tunda galibi dama ana ziga 'yan matan ne ta wajen bikin ƙasaita. In za a faɗi batun saurayi sai a faɗi da shirgegiyar mota da kaza da kaza. Wata 'yar talaka shikenan kullum burin da take shine ina za ta samu mai irin wannan.
Shi ne kawai kullum abin da yake faruwa. So akasin abin da ake isarwa shi ne akasin abin da masu sauraron suka fi ɗauka. Duk abin da ya zama akwai ɓata a cikinsa, to nan zukata suka fi karkata. Duk abin da ya zama akwai alfasha a cikinsa, nan zukata suka fi karkata. Wannan kenan. Abu na 10 shi ne tajannubul asdiqa'i su. Ka nema ma 'ya'yanka ko 'yarka ƙawaye na gari, ka nesanta ta da ƙawaye munana. Wani yana daga cikin abin da zai rage fyaɗe da kuma zai rage yawan zinace-zinace. Duk waɗannan ana da buƙatar su. Sannan abu na 11, man'us sufaha'i min at-ta'arrul lin nisa. Akwai wawaye, haka kawai mutum ya zo ya sai kayan yarinya sai ya ki bata kuɗinta. Irin waɗannan mutane ya kamata hukumomi su yi maganin su. Misali, watakila talauci ko wani abu ya sa dole uwarta sai ta sa ta talle, don akwai waɗanda in ma kai maganar talle dole ne saboda babansu ya mutu, makwabta ko ba mai taimakawa, ba wanda zai taimake su, wanda haka bayan da za ta fitar da kanta ya ta gani. To irin waɗannan akwai shakiyan mutane, yanzu a ce a zuba masa shinkafa da wake sai ya ci ya ƙi biya, sai ta zo ya rinka jan gyalanta, ni ba zan biya kuɗin ba sai kin dawo gobe. Wai duk hanya ce da yake bi ta ya za a iya ja ta zuwa wani guri. To irin waɗannan wawaye da ake samu a cikin al'umma da shaƙiyai waɗanda suke shaƙiyan yara matasa, hukuma sai ta sa idanunsa, ta sa idanu a kai, sai ta hana barna. Don ita hukuma idan ba ta hana barna ba ne, ita kuma ba za ta zauna lafiya ba. Abinda mutane suka kasa ganewa kenan. Gwamnati da za ta hana aikin sabo, da duk zaunawa lafiya za ta yi. Amma in ta bar sabo sai an taɓa mulkinta take magana, to wannan ba za ta cimma nasara ba. Wannan shi ne babbar matsala da ake samu. Na 12 shi ne tazakkurul azabi almurattaba ala fahishatil igtisab. A rinka tunatar da mutane time to time na azabar da Allah zai yi wa mutumin da ya yi ma yarinya fyaɗe. A rinka tunatar da mutane time to time. So galibi ma za ka ga irin waɗannan shirye-shiryen idan ana yin su, misali za a yi wani program akan maganar fyaɗe ko akan wani, sai ga malamin addini ma ba mai gayyatar su. Sai dai a je a samu wani, a'a, ko mai sharhi akan wane ne ko wane ne, shikenan. Shi addini kowa bai damu da shi ba. Haka muke, duk abin da ka sani za ka ga cewa kawai ana ta magana ne, amma addini ba zai shigo ba. Kuma addini nan shine tushen gyara al'umma. So saboda kowa ya yi imani da shi, in ma musulmi kake, in ma ba musulmi kake ba ne, dole akwai abin da ka yarda da shi da sunan addini. So ya zamanto dokokin ya zamanto yana tunatar da mutane irin waɗannan abubuwa. Abu na 13 shine al-iksaru min as-siyam. A yawaita yin azumi yana hana yin fyaɗe, yana kawar da sha'awa. A yawaita yin ibada. Abu na 14 shine na ƙarshe, ta'alimun nas al-ghaira alal ard, shine a sanar da mutane kishi. Wato kishin da muke nufi shine a sanar da mutum kishin kansa da kishin mutuncin kansa da kishin al'ummarsa. Zan ba da misali, idan mutum bai san kishin kansa ba, bai san kishin danginsa ba, bai san kishin al'ummarsa ba, to sai ya je ya faɗe. Idan ya faɗe aka kama shi, darajar uwarsa ya faɗi. Kaga bai san kishin uwarsa ba, bai san mutuncin uwarsa ba, don ya jawo ma uwarsa abun mai abun kunya a anguwa, da ita da ƙawayenta da duk makwabtanta. Yanzu ya tozarta ta, yarsa ya tozarta ta da wannan ɓangaren, ƙanuwarsa ya tozarta ta da wannan ɓangaren, babbansa idan yana nan ya tozarta shi da wannan ɓangaren, kawunsa ya tozarta shi da wannan ɓangaren, haka ƙannensa, haka yayunsa, duk ba za su ji daɗi ba don ya ci mutuncin wannan zuriyar. Ba shi da kishi. Hakan yana faruwa ko? Ba shi da kishi. To a koya wa mutum sanin kishin danginsa da sanin mutuncin kansa da sanin mutuncin iyayensa. Haka ita ma 'yar da za ta je ta yi zina, in an kama ta ta yi cikin shege misali, ta kunyatar da uwarta, ta kunyatar da makwabtan abin nan, makwabtan da wato uwarta a gaban makwabta, ta kunyatar da danginta, ta kunyatar da duk wasu da ka sani, saboda ba ta kishin danginta, ba ta kishin kanta. Saboda haka sai an koya wa mutane kishin kansu da kishin danginsu da kishin al'ummarsu.
Ya zamanto suna kishi, ba sa buƙatar kunyata. Mutum baya son ya kunyatar da uwarsa, baya son wansa ya kunyata, baya son ƙaninsa ya kunyata, baya son yarsa ta kunyata, baya son abin nan ƙanuwarsa ta kunyata, kawunansa da baffanansa duk yana kishin su, zai kare musu mutuncinsu. Da haka shi yasa yake abin mutunci a gari. To idan an koya wa mutane wannan, shi ma zai kawo sanadiyar zamantowar ƙarancin fyaɗen ya zamanto. Wannan shi ne abin da malaman musulunci suke kallo akan matakai da hukuma za ta sa a bi wannan. Ina rantse muku da Allah, wallahi sai an samu kyautatuwar al'umma, kuma fyaɗen nan sai an neme shi an rasa, sai duk in gwamnati ba za ta yi aiki ba. Amma gwamnati ma ba ruwanta da mu. Yanzu abin da muke yi ɗin nan, ba ruwan gwamnati da mu, saboda ba ta samun kuɗi daga wajen mu. Ba wani haraji da za mu biya don mun yi wa'azi. Kuma in mutum ya ce ma za mu biya haraji, in dai sai mun biya haraji za mu yi wa'azi, to wallahi tallahi Allah ne zai tsine masa, kuma Allah ne zai yi maganin sa. Ko ba haka ba ne? To tunda ba a samun kuɗin shiga ta wajen mu, to sai a bar masu alfasha su yi ta yi, don su ana samun kuɗi ta wajen su. To wannan shi ne matsala. Don haka dole dai ya zamanto cewa a sa kishi. Ire-iren waɗannan abubuwa su ne za su yi magani. Na ci lokaci da yawa, kuma dole ne saboda larura ce, halin abin da ake ciki ne. Satin da ya wuce ma huɗuba ta akan wannan na yi. Saboda haka shi yasa na sake cewa bari in zo in sake jaddadawa. Waɗannan matakan, ko an ki ko an so, su ne maganin fyaɗen. Kuma yin hukuncin nan shine matakin, kuma bin Allah shine matakin. Amma in ba a bi Allah ba, wallahi duk wayo mu sai dai a yi ta yi, amma wallahi ba za a gyara ba. Dole sai an dawo an bi Allah. Wannan shine abin da za mu faɗi. Na'am.
To, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, da fatan mun ji wannan faɗakarwa, mun ji waɗannan kalamai da jan kunne da malam ya mana dangane da wannan musifa da ta addabi al'umma a daidai wannan lokaci, ta zama ruwan dare. Da fatan Allah ya yaye mana ita, ya kuma kawo mana sauƙi, ya gyara mana zukatanmu a yau da gobe da kullum ma har ranar tashin kiyama. 08087770199 lambar da za a kira kenan, ko kuma 07036953846. Waɗannan su ne lambobi. Amma kafin mu je ga masu kiran, akramakallah, akwai tambaya da ta shafi maganar abin da ke gabanmu nan da wasu 'yan kwanaki, wato babbar sallah ta layya, wadda wani ke tambayar cewa me hukuncin masu cewa mutum ba zai iya yanka dabbarsa ba har sai ya jira ko sarkin garinsu ko kuma dai wani abu mai kama da wannan ya yanka kafin mutum ya yanka. Ya abin yake?
To, akwai wani abu dai mai kama da haka a cikin musulunci, amma sai dai shi musulunci da ya zo cewa yake liman, ba sarki ya ambata ba. Liman da ya ja sallah ya yanka layyarsa, kada ka yanka kafin limamin ka yanka. Amma ba wai kada ka yanka kafin jauron ka yanka ba ne, ko kafin hakimin ka yanka ba. Idan hakimin ka shine liman, to sai ya yanka. Idan jauron ka shine liman, to sai ya yanka. Yadda ya ja sallah, to ya fara yankawa, kai kada ka yi yanka kafin nasa. Wannan ku haka yake faruwa tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ina ga haka khulafa duk suka biyo baya, suna zuwa da kayan layyarsu ne gaban mutane su ja sallah, sannan su danne su yanka, a watse daga filin idi, kowa sai ya zo ya yanka tasa. Ina ganin kuma hakan ake, don ko a nan idan ka je idi, liman ne yake zuwa da ragon shi, ko idin fada ko na nan yamma ko na ina ne dai, duk inda ka je idi za ga limamai suna zuwa da ragunan su ne, a nan suke yankawa. Ba wai suna jiran sai sarki ya yanka ba ne. A'a, limamai ne idan suka yanka, wanda suka ja sallah, to shikenan. Idan dai jauro ba shi da ya ja sallah ba, liman ne da ya ja sallah ya yanka, to ba za a jira jauro sai ya yanka ba, don zai iya wa jauro bai da shi, wataƙila ya zamanto bai da shi, kamar yadda Sayyidina Umar ya taɓa faruwa da shi. Ya zo ya ja sallah, ya ce to mutane, bana Umar ba shi da layya, saboda haka kowa ya koma gida ya yanka layyarsa, yanzu ya ba da izinin. To wannan shine abin da aka sani.
To baka ina batun zuwa da abin yankan filin idi din, shi ma wani nau'i ne ya zama dole sai an je da shi, ko kuma dai za a iya
A'a, to ai abin da yasa ake zuwa da shi saddu zari'a ne, saboda idan liman bai zo da shi ya yanka ba, sai ya koma gida. Zai iya yiwa na riga shi komawa gida.
Kuma ana son yanka na ya zama bayan nasa. So dan me kawai in ba zai zo da shi filin idi ba? Kawai ana sallah, daga an idar da sallah an yi huɗuba, kawai shikenan ya yanka, kowa sai je ya yanka. Ai ya sauƙaƙa wa mutane. Amma to yanzu idan bai zo da shi ba kuma yana da shi, waya zaka buga wa liman ka ce ka yanka ne tukunna mu fara yanka? Wani kuma ba zai buga wannan wayar ba ma. Saboda haka a madadin a sa mutane cikin confuse, kawai shine a zo da shi, saboda musulunci hanyar sauƙi yake bi kullum. A zo da shi nan idi, ya sa wasu su jawo shi su zo, yana idar da sallah sai ya yanka, shikenan. Bayan ya gama huɗubarsa sai ya yanka. Kowa ma in ko ba shi da shi to sai ya sanar, kowa ya je ya yanka, ba yi da shi. Wannan shine kawai.
To Allah saka da alkhairi. Bari mu je ga masu kiran namu ta waya domin mu ji tambayoyin nasu. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Barka da Lafiya.
Ina wuni? Ya aiki?
Aiki da godiya.
Sannu.
Na'am, da
Ina yi wa malam barka da shigowa.
Yawwa, ina godiya. Na'am.
Muna ji.
Tambaya ta a gurin malam shine, kamar idan saurayi yana neman mace kuma bai iso gidansu ba, sai ya ce bai yadda ta tsaya da kowa ba, in ya ganta da wani ya dinga nuna ɓacin ran shi, kuma ya ce wai zai iso gidansu amma nan akwai abun da yake ɗan shirya ya
Ya yanke ko?
Ya yanke.
To a bisa dai kan wannan ma tukunna, mu a wajen mu ai ba wani maganar nema ma tukunna bai iso gidansu ba. Ai kafin ya fara neman sai ya iso gidansu. Abinda aka sani a musulunci shine kafin ka ce wa mace kaza da kaza, sai ka je wajen waliyinta ya ce kana neman izini a baka dama za ka yi magana da ita. Wannan shi ake a musulunci. Amma ta ina ma suka haɗu tukunna har ma suke magana?
Ba wani
To kaga sakacin da muke faɗa kenan ya shigo ciki. Yanzu irin sakacin da muka faɗa a wannan halin zai iya taɓa ta, zai iya taɓa jikinta, da haka kuma har a saba da aikin sabo. Sannan ana cewa ya iso gidansu, ya iso gidansu. A ai tun daga farko, daga ya ce ke malama daga ina yake, ce a ba zan yi magana da kai ba, ka je gidanmu kai magana.
Kenan.
Wannan shine kawai, in dai Allah take bi, in dai Allah take bi, ana son a gyara waɗannan al'amura, to ba maganar ma ya fara zance da ita, ai ya riga ya ganta kuma yana santa. To saboda haka kafin ya ce mata wani abu, ya tura a je gidansu a gaya masa shine wane dan wane yana anguwa kaza, Yana so a bashi izini dai, ba yana neman ta ba, a bashi izinin ya fara magana da ita tukunna.
Yana neman ta.
Duk ranar da ta zo ɗaya biyu ta ga bai mata ba, kawai ta sanar masa cewa fa malam kai haƙuri, ba na son ka.
Kenan.
Kuma ba dole sai an tambaye ta dalili ba, a ba na son ka kawai, ka yi gaba, Allah ba da sa'a. Shikenan, ba yaudara ba wani abu. Amma ki zauna ki jira wancan ya ɗauki ₦200 ya baki, ya ɗauki ₦500 ya baki, ya ɗauki wancan, kina karɓan kuɗi, kina wasu abubuwan da ba su kenan ba, kina fitowa kwalleliya, shi kuma gashi kamar maye, sannan kuma ana wannan abun din, to fasadi zai faru. Wannan ita ce gaskiyar magana.
Allah sauke.
Don haka idan aka riga aka yi masa rijista a gidansu, babanta ya masa rijista cewa na yadda yanzu mu rubuta sunansa zai rinka zuwa, to shikenan sai a bashi time da zai rinka zuwa. Ba zai zo da daddare ba don akwai alamar munafurci. Ya zo da rana kiri-kiri, ido na ganin ido. Yawwa, ido na ganin ido kiri-kiri, ya shigo ya ce shine wanda aka turo aka ce yana neman izini, yanzu gashi nan ya zo. A ajiye musu kujera a inda za a rinka ganin su, uwarsu tana ganin sa.
Ba lungu ba.
A ba wani lungu, ba wani maganar lungu. Ko a zauren ƙofar gida bai kamata a bar shi ba, shi suna can su kuma a cikin gida bai kamata a bar su ba. Saboda wallahi malam, abin da manzon Allah ya faɗi mai tsanani akan wannan, malam, da ka taɓa matar da ba taka ba jikinta, gara ka jira alade ya shiga kwatami ya wasa, idan ya fito ka rungume shi, saboda tsabar abin ki da annabi baya so. Ai musifa ce malam, gariza ce ba karama ba, tana da ƙarfin gaske. Saboda haka je ana ce masa ya iso gidansu, ya tana ma magana da shi kenan a bisa haramci.
Kuma bai iso ba.
Don haramun ne wannan, babu izinin babanta, babu izinin waliyinta, kana zuwa kana zance da ita, haramun. Ba wanda ya maka izini, ba wanda ya ma izini, haramun ne.
Duk wannan hirar da ake har a gama ta haram ake, saboda yana kallon abin da ba a bashi izini ba, yana kallon abin da bai halatta ya kalla ba, yana kallon abin da waliyinta bai ce a yi ba. Duk waɗannan ɓangarorin haramun ne. Saboda haka dole idan za a koma ga Allah a koma in ana son mu gyaru. Kuma dole ne mu gaya wa mutane gaskiyar magana, saboda mu ba za mu iya ba wani kwane-kwane da za mu maka, shi ne mu gaya ma gaskiya don ka shiga aljanna. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam ta'ala wa barakatuhu.
Barka dai.
Malam Abubakar Yahaya da kai da Sheikh Ahmad Dokoro, barkan ku da.
Barka da shigowa.
Yawa, mai magana Tel Baboro wani Progress ɗan da Manka Elbaga, ina kiran ku daga nan cikin garin Kumo.
To, barka da warhaka.
Tambayoyi na man guda biyu zuwa uku da hakan nan.
Wai.
Je ka.
To, tambaya zan yi guda biyu.
To.
Kai uku ma ba damuwa.
Ok, to tambaya ta farko, in ni alwala zan iya yanke farce na, alwala na ta yi ko ta karye?
Na'am.
Sannan tambaya na biyu, in ana sallah za ka ga wani kafin liman ya yi sujjada, za ka ga wani masu bi sun riga da sun riga liman yi sujjada.
Na'am.
Su kuma ya sallar su take?
Na'am.
Yawa, sannan tambaya ta uku.
Na'am.
Dangane da na sallar ya azumin da ake nan.
Na'am.
To in baka samu kai azumi 10 ba, in kai 5 ko 3 wannan a kwanaki 10, shi ma abun da azumin yayi.
Na'am.
Za a iya samun ladan wanda ya 10 ko kuma azumin ladan 5 za ka samu?
Na'am.
Na'am.
Yawa, to ina muku fata alkhairi.
Muna godiya mu da waɗannan tambayoyi. Na farko, alwala shi da mutum ya alwala yanke farce, malamai suna da saɓani akan wannan, amma dai kauli mafi rinjaye shine duk wanda ya alwala ya yanke farce, alwalarsa bata ɓaci ba, alwalar shi tana nan. Yawa, wasu malaman ne suke da ganin cewa ya sake yin alwala, amma ba abin da ya shafi mashahuran abubuwan da suke warware alwala, wannan baya ciki. Da haka wanda duk ya alwala ya yanke farce, to alwalarsa tana nan, zai yi sallah da ita. In ku har ya sake wata, to a matsayin mustahabbi ne, amma ba wai waccan alwalar ta lalace ba, tana nan. Wannan kenan. To sai na biyu da yake cewa wasu suna tafiya sujjada tare da liman.
Kuma su riga shi.
Abu uku ne dama, biyu daga cikin su ha, wato biyu, abu uku ne, wato biyu daga cikin su, ɗaya daga cikin su yana ɓata sallah, amma biyu daga cikin su ana kallon da ko biyu daga cikin suna su ɓata sallah. Bari in ambata su. A dama asali mamu yana koyi ne da liman, sai liman yayi sai yayi. Shi yasa annabi ya ce ju'ilal imamu kasafina, an sanya liman kamar jirgin ruwa, faduru kaifa madara, inda ya juya ku juya, in ya ruku'u sai kai, in ya sujjada sai kai. To wannan shine al-asl. Duk wanda ya wannan sai liman yayi aiki shi ma yake, to sallarsa ta yi. An gane? To sai guda biyu wanda su ba a son su, ɗaya yana ɓata sallah, ɗaya kuma makruhi ne. Na biyu don da ke zama makruhi shine ka yi aiki tare da liman, wato tare kuke yi, baka jira shi yayi ba, wannan makruhi ne dan kun daidaita. Na uku shine ka riga liman, wannan haramun ne a cikin sallah. An gane? Ka yi tare da shi makruh, ka riga shi haram, ka bi shi sai yayi ka yi sunna. To a wurare guda biyu kuma in ka riga liman to baka da sallah.
Gaba ɗaya ma.
Eh, gurin da in ka riga liman sallah, ai ka riga liman yi baka da sallah, wajen kabbarar harama, kafin liman ya kabbarar harama sai kai taka, to baka da sallah. Haka an zo ana zaune ana tahiya, liman bai sallama ba sai ka riga shi yin sallama, na ma baka da sallah. Wannan shine abin da fuqaha na Malikiya suka tafi a kansa. To abubuwa guda huɗu kenan yanzu, waɗannan su ne a wajen bi. Amma ba wanda ya samu cikakkiyar biyayya shine wanda ya zamanto cewan ya bi liman sai liman ya yi yake. To sai tambayarsa da ya ta ƙarshe cewa wai sallar su yaya take? To idan tare suka yi da liman, to a cikin sallar su akwai makruhi, amma ba a ce sallar ba ta ba. Idan kuma sun riga liman ba a wurare biyun can ba, to.
A cikin sallar su akwai haram da suka aikata, nan ma ba a ce sallar ba ce ba, amma dai sun yi haram. Amma idan kuma suka riga liman kabbarar harama da sallamewa, to ba su da sallah. Wannan hawa uku ne. Na'am.
Tambayarsa ta uku, maganan samun damar yin azumi ko uku ko biyar a
Yau sai maganarsa ta azumi na cewan dan na je ambaci kamar 10, to ba a yin 10 ma. Masu ƙoƙari ma idan sun fara daga 1 zuwa 9 ne ranar Arfa, don ranar sallah ba azumi, shine 10 kuma ba a yi. Saboda haka duk yadda za ka yi azumi zuwa 9 ne. To amma idan mutum ya uku ko ya biyu ko ya ɗaya na Arfa kawai, ko kuma ya biyar ko ya shida, to ladansa dai baya zama ɗaya da wanda ya tara. Iya gudunka iya ladanka, biyunka shine ladanka. Saboda haka wanda ya biyar ya fi mai uku, wanda ya shida ya fi mai biyar, wanda ya bakwai ya fi mai shida, wanda ya takwas ya fi mai bakwai, haka wanda ya tara kuma ya fi mai takwas. To haka lamarin yake, darajojin na iya abin da kai ne. Yau.
To Allah ba da lada. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Allah barka da ya barka dai.
Barka da shigowa.
Yawa malam ma barka da zuwa, Allah mai shi da lafiya.
Na gode malama.
Kana magana da Bakar ne daga bayan Iku.
Na'am.
A gaban da malam ya kawo gabobin da ya kawo abubuwa ƙwaya tara nan da ko 10. A gaba na takwas ɗin nan. Gaskiya ni ina kaman ba laifin yaran ne suke nuna cewa wannan saurayin za su zaɓa ko kuma wannan ba, iyayen ne su suke tilasta musu cewa kar ku zaɓi talaka a ko kar ku zaɓi wannan, shi ne abin da suke faruwa. Dan akwai wanda ya faru da shi abokina. Ya je ya samu baban yarinya ya ce masa yana saka, ya ce ku je ku fahimci juna, sun je suna fahimtar juna, daga baya ya ce a kawo a kira masa saurayi. Da zai tambayi saurayi me sana'a ka yi masa, ni na da kanti ne a tana kantin harawa ne a tashar. Ita gidan mami ne baratana Gidan mami ne baratana harawa.
harawa.
Wani irin wannan iyayen ne suke bata yaron, a nuna musu cewa fa kar ma ki kawo mana yaro talaka, kawo mana kawai yaro mai hali wanda mu ma mutu daga cikin talauci. To amma ni tambayar nake shine, amma an gana ji an ware cewa in kana sana'a kaza, in kana sana'a kaza kawai ba za ka samu aure ba ne ko kuma ya ne, shi ne nake tambayar malam.
Na'am. To, kai malam ya fahimci wannan tambaya.
To abin da ya faɗa gaba na tara, ba mu ambaci wannan ba a na tara ma. Bayan mun gama ne ma wannan mata ta bugo ta yi tambaya, baya cikin abin da muka faɗa wanda suke jawo fyaɗe ko kuma waɗanda suke ba da kariyar fyaɗe, ba sa ciki duka. Saboda haka bai ma saurare mu ba, bai kuma fahimci me muke nufi ba. Wannan ita ce matsalar da ake samu a wajen masu saurare, wani lokaci ba sa iya fahimtar. Kuma sa'an nan ai ba mu yi magana cewa muka yi aje a nemi izini ko? Yauwa, wancan illa kuma da ya kawo ta daban ce, ita ce ta dame shi, shi yasa ya so ko abin da yake son ya so ko a ciki kafin ya gabatar da abin nan ɗinsa. Wannan ita ce gaskiyar magana. To amma kuma yana da gaskiya, domin a gaskiya wasu iyaye suna cutar 'ya'yansu ne. Ba wanda aka haifa da arziki. Bari dai tun kafin in cinye lokacin gara in gaya masa cewa babu wata sana'a in dai ta halal ce wanda za ta hana kai aure. Sai dai in sana'ar ka ta haramun ne, to uban yarinya yana iya hana ka. Amma in dai sana'a halal ce, ko tallan abin nan tattaka, ko tallan harawa, ko tallan menene, duk abin da ka sani wanda musulunci ya yarda a sayar da shi, ba kai laifi ba idan ka sayar da shi. Kuma ta wannan hanyar in Allah ya ga dama zai iya azurta ka.
Ya zama dilan harawa.
Sannan ba fa dole ba ne don uba yanzu ya ce su suna cikin talauci, uwarsu ta ma yarsu ta nemo mai kuɗi. To shi ma mai kuɗin da za a bashi babu tilas kuɗinsa za su dawwama. Mutum nawa ne suka talauce suna da kuɗi? Ba za su girgu ba. Mutum nawa ne ba su da shi kuma Allah ne da su suna da kuɗi? Ko ba haka Allah yake ba?
Haka ne.
So ka ma tsaya yanzu ka ce wai dole mai kuɗi za ka zaɓa, zancen banza kake, don ka zaɓi abin da ba shi da tabbas. Shi sa ai annabi da ya ƙirga ma ana iya auren mace dan kyau, ana iya auren mace dan yar matsayi ce, yar sarauta, ana iya auren mace dan kuɗi. Amma sai annabi ya ce alaika bi zati din. Hadisin da annabi ya akan mace, idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu wa fazawwijuhu. Haka kuma yayi shi wallahi akan mace.
Yace idan wanda ya zo neman yarku yana da addini, yana da ɗabi'a, ku aurar masa. Kun san abin da yasa ya zaɓi wannan? Addini bai yadda kai zaman banza ba, za ka nemo abinci dole. Sannan addini, ɗabi'a ita ce take sa ka yi haƙuri da mace, kuma hali nagartattu su suke sa ka ga girman ubanta, ka ga girman uwarta, ka ga girman ƴan uwanta. Hali mai kyau yake sawa. Idan ka kuskure mu waɗannan ka'idoji guda biyu, ka zaɓi kuɗi, bai da addini, bai da ɗabi'a, zai ci maka mutunci akan yarka, kuma wallahi zai sa ma a ɗaure ka, kuma zai wulaƙanta ku, saboda kuɗi ka zaɓa ba mutunci ka zaɓa ba.
Ba su yi amfani ba.
Shi kuma addini shi yake baka karamci. Kyawawan ɗabi'u su suke sa ɗan adam ya karamta wani mutum, ya mutunta shi, ya ji kunyarsa, ya ga girmansa, ita kanta matar ya mutunta ta. Shi yasa Annabi ya zaɓi wannan, ya yi watsi da dukiyar a can. Dan ya ce ana aurenta da kuɗi don kuɗinta, amma sai Annabi ya yi watsi da kuɗi, ya ce ba shi zaka zaɓa ba, saboda kuɗi ana iya ba mu shaƙiyi, ana iya ba mu taɓaɓɓe, ana iya ba mu wanda ma Allah bai son sa, ana iya ba mu wanda yake fajiri ne, wallahi wanda zai iya dukanta ya ci mutuncin ubanta. Amma in akwai addini, in akwai ɗabi'u nagartattu, hali na kunya da kyawawan ɗabi'u, wala bai isa ya ci mutuncin iyayenta ba. Shi yasa Annabi ya zaɓa musu wannan. To haka kuma yayi shi akan mace. Mace ita ma aka ce wanda ya zo neman ta, wanda kake so ka nema tana da addini, tana da ɗabi'a, to ka aure ta. Shi yasa Annabi ya ce idan ba ku yi wannan ba, takun fitna, za ku shiga fitina, kuma shine muka shiga yanzu. Ko ba shi ba ne?
Shine.
Takun fitna, manzo Allah ce za ku gamu da fitina. To yanzu fitinar muka gamu da ita. Wa fasadun, kuma ya ce za ku samu barna, shine zinace zinace da luwaɗe luwaɗe da fyaɗe fyaɗe da kashe kashen aure da mace macen aure, duk sai mun shige su, saboda tun farko ba mu zaɓi addini ba, kuma tun farko ba mu zaɓi kyawawan ɗabi'u ba. Abinda muka zaɓa mai kuɗi. Yanzu ai kaji yana gaya mana, ya ce wai kiran yaron ma aka yi, wace sana'a yake, shagon sanawa. In kai ma'aikacin gwamnati ne, ka kai ka zama ɓarawo a ma'aikacin gwamnati? Darakta ne kai kowaye kai kake directive? Don haka kun iya sata gidanku, kun iya sata, ka kai matsayin ai shi ake duba, ba addini ake duba ba. Saboda haka dole za mu yi ta shan wahala. Wannan shine kawai shi yasa ake ta shan wahala. Sannan akwai uban da yake mai da yarsa sai ta zamanto kamar shago, duk wanda ya zo sai ya yi zubi.
A tashi kenan.
Kaga wannan ai bayan an yi aurenta ma ana gaya mata me kike samu, nawa yake baki. Shi yasa muka samu wata shaƙiya mana ta ce saduwar ma sai mijin ya ba da wani abu, wai kullum in aka zo saduwa dole ya ajiye wani abu, ita ba za ta rinka saduwa da shi haka ba. Kaga ba sunnar Annabi ake so ba.
An zama shagon kawai.
Saboda kuma uwarta tana tambayar ta nawa kika ajiye, har yanzu baki gida ba, har yanzu baki samu fegi ba, har yanzu kaza da kaza. Duk irin waɗannan su ne abin da ake ta yi, kuma su ne iyaye suka koma. Da haka shi yasa fyaɗe idan ba a koma ga waɗancan ƙa'idojin da na faɗa ba, to yanzu ne ma aka soma shi.
Subhanallah.
In dai ba za a koma ga Allah ba, to yanzu aka fara wannan fasadin duka, yanzu aka fara shi. Wannan ita ce gaskiyar magana, kuma dole mu gaya mutane gaskiya don ita ce mafita. Ba inda aka taɓa samun cewa ƙarya ta tseratar da ɗan adam, amma ana cewa ramin ƙarya ya ƙare, ramin gaskiya fa?
Baya karewa.
Ya taɓa ƙarewa ne?
Ba zai kare ba.
Ramin gaskiya bai taɓa ƙarewa ba. Saboda haka duk wanda ya bi ta sai ya ci nasara. Duk wanda ya bi, wallahi sai ya ci nasara. Wannan al'umma in tana son Allah ya taimake ta, wallahi sai ta koma ma Allah. In bata koma ma Allah ba, faufau wa in uttum uduna. Shi ma Allah cewa in dai za ku ta saba mun, ni ma zan koma, ba zan gyara ku ba, ko ba zan kawo muku sauƙi ba, ko ba za ku samu abin da kuke da buƙata ba, ba za a ji tausayin ku ba, saboda mun kauce ma tsarin Allah. Na'am.
To akwai tambayar da za mu yi na ƙarshe da ita, duk da lokacin namu ma ya ja, wadda magana mace-macen auren ne. Ake maganar mace ce ta riga ta rabu da mijinta, amma kafin su rabu akwai ɗan abin da ba za a rasa ba. Ta tattare kayan sunan ɗansu da ta haifa, ta siyar, sai ta siya wa yaron akuya. To sai suka zo suka rabu. Shi kuma kafin su rabu din, ashe ya ɗan lallaba ya sai da akuya saboda halin yau. To kuma da suka rabu sai ta tono ta ce ita kawai
Ba halin yau ba, ka daina maganar halin yau.
To dai zai sa sai da akuya, bai da kuɗi.
Ba maganar a A tsaya kan min jayayya. Mutane su daina danganta imani in kana da shi Duk talauci ba zai saka kai ba daidai ba.
Na'am. To na masa gyara.
Yawwa.
Ya sayar bisa ra'ayin shi.
Yawwa.
To kuma yanzu ta taso ta ce da sake tunda tana bin sa akuya ne ko tana bin sa kuɗi.
Sun rabu kenan.
Sun rabu, ba sa tare.
Na farko dai, idan mace ta haifu, kamar yadda suka yi musharaka wajen haifuwar yaron, to kayayyakinsa ma ana musharaka a ciki. Misali, yanzu an sai kayan suna, sai yaron ya zo kwana ɗaya sai ya rasu, waye zai ɗauki kayan? Kai nake tambaya, waye zai ɗauki kayan?
Idan
Misali, yanzu an sai kayan suna da komai da riguna, yaron da ya zo ya yi kuka yau ya wuni, gobe sai ya mutu.
Nata.
Uwar ce za ta kwashe kayan?
Nata ne.
Ba nata ba ne.
To.
Kuma ba na uban ba ne, kayan nasu ne, gado za a raba, saboda yanzu yaron ya kai a ci gadonsa.
To shi ya handame gaba ɗaya kenan.
A shi ne nake so in gaya maka yau. Gado za a raba, uwa tana da nata, don kayan suna ba na uwa ba ne, na yaro ne. Duk abin da aka saya don a yi ma yaro kayansa ne. To in ya mutu, gado za a raba tsakanin uwa da uba. Wannan shine musulunci, ba a barin sa haka kawai a yi watsi da shi. To idan wani ya ɗiba ya je ya sayar, to ya cuci ɗaya ɓangaren, don ya yi babu shawarar ɗaya ɓangaren. Duk da cewa uba yana da mallaka akan dukiyar ɗansa, amma ba ta hanyar ha'inci ba, don wannan ha'inci ya yi, ita ce gaskiyar magana. Da zai shawarce ta, watakila da ba haka ba, kuma ta ma fi shi shan wahala akan yaron.
To ina ga akaramakallahu dole za mu tsaya a wannan gaba.
To amma dai ba mu dire ba.
Ya ba mu dama.
Ba mu dire ba akan amsar. Yawa, to tunda labaran ku zai katse mu, to kaga sai mu haƙura, tunda gidan ba namu ba ne, naku ne. A yanzu sai dai mu haƙura. To ya za mu?
Za mu tashi a kan wannan gaba.
A to kuma dai yanzu kan kaga dole ne sai mu yi gaba, ba yadda za mu.
Masu sauraro, da fatan za a yi mana afuwa wannan gaba, in Allah ya kai mu da rai da lafiya wani mako za mu tashi akai saboda hukuncin lokaci. Kuma kafin na karkare, mun samu labarin cewa an toshe hanyar zuwa Tumfure daga cikin gari wajen shatale-tale na Rambo da ke kamfanin mai na NNPC. Muna kira ga mutane su kwantar da hankulansu, su bi doka, su bi jami'an tsaro domin a yi duk abin da ya kamata a buɗe hanya kowa ya samu ya wuce. Da fatan za a kwantar da hankula. Akaramakallahu, muna godiya ƙwarai da gaske.
To ni ma na gode.
A madadin dukkan wanda ya tallafa shirin ya zo muku, Abubakar Yahaya ke cewa mu kasance da ku a shirin wani mako. Wassalam.